Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku wani sirri guda ɗaya wanda ya kamata duk wani mai amfani da WhatsApp a ce ya san wannan sirrin. To wannan sirrin dai shine kamar yadda za ku gani, za mu shiga cikin WhatsApp ɗin. Kamar gashi nan na shiga cikin WhatsApp ɗina, na shiga wani chat Yakubu Data. To na shiga cikin channel ɗin kamar haka. Da kwanakin bayan ba masu bibiyan mu a wannan tasha in ba su manta ba, mun cika muku wani bidiyo akan yadda za ku caccanja rubutunku a WhatsApp, ku mai da shi bold, italic, ga su nan dai kala kala. To yanzu ba tare in za ku mai da rubutu bold shine sai kun danna star. Idan kun danna star za ku rubuta abin da kuke so ku rubuta, sannan a ƙarshen rubutun za ku ƙara danna wato star, sai rubutun ya koma bold. Gashi nan ya koma bold, star ɗin ya yi disappearing. Gashi nan za ku tura mutum ba tare da ya ga wannan star ɗin ba, zai ga rubutun ya koma bold. Tom, yaya za ku yanzu, ya za ku kusan wato ainihin wannan sirrin? To wannan sirrin shine yanzu ba tare da ku rubuta wannan star ɗin ba, in za ku yi rubutu italic, ku danna wato ainihin wannan abun, ku rubuta abin da kuke so ku rubuta. Sannan idan kun dawo ku ƙara danna, rubutun gashi nan ya koma italic. To yanzu yaya in kuna son ku wato ainihin canza yanayin rubutunku a WhatsApp ba tare da kun yi amfani da wannan star ɗin ba, sannan da wannan abun italic ɗin, ba tare da kun yi amfani da shi ba, kawai za ku canza rubutunku a WhatsApp? Wannan babban sirri ne wanda ya kamata kowa a ce duk wani wanda yake amfani da WhatsApp ya san da wannan sirrin. Wani ba zai iya riƙewa ba star ko wani abu, zai iya manta at any moment. To da farko dai shine za ka yi rubutun da kake so ka rubuta. To misali kawai ina son rubuta bold ɗin ne. Idan ka rubuta bold ɗin, za ka danne shi ne. Idan ka danne shi, zai nuna maka cut, copy, shi sannan da wani abu guda uku. Gashi nan alamar dot dot nan, ga suna tsaye guda uku. To za ka taɓa wannan dot dot ɗin guda uku. Idan ka taɓa dot dot ɗin nan guda uku, da farko abin da za ka fara gani ma shine bold. To idan kana taɓa wannan bold ɗin, gashi nan kun ga rubutun ya riga ya zama manya. To misali kun gan shi ba tare da wato ainihin na danna wannan star ɗin ba ko kuma na danna wani abu. Gashi nan kawai wannan bold ɗin na taɓa, automatic shi da kanshi ya riga ya zama star ɗin ba tare da ni na taɓa ba. To misali yanzu bari in rubuta italic kawai. Misali shi ma zan ƙara danne shi ne. Idan na danne shi, zai nuna min wannan cut ɗin, copy da kuma shi. Sai in ƙara taɓa. In na taɓa zai, misali sai in taɓa italic ɗin nan. Idan na taɓa italic, ga rubutun ya koma min wato ainihin wannan a kwance a kwancen, shine italic. Gashi nan na taɓa na senda. To misali komai dai ma bari rubuta gabo. Misali kawai na rubuta, sai in ƙara taɓa. Idan na ƙara taɓa, ga strike through. Misali na taɓa, kun ga yadda ya zama kenan kamar ina goge rubutun. Sannan ga kuma idan akwai, sannan idan na sake rubutu, gashi nan, bari in sake rubutu. Idan na sake rubutu na danne, sannan ga kuma wani monospace. To idan taɓa wannan monospace ɗin, wato ainihin rubutun zai zama ga su nan sirara amma kuma gwandara gwandara, ba tare da na je na taɓa wannan abun. Gashi nan, ba tare da na je na taɓa wannan ba, guda uku a farko, guda uku a ƙarshe. Ga rubutun ya riga ya zama wannan monospace ɗin. To wannan shine babban sirrin WhatsApp wanda ya kamata a ce duk wani mai amfani da shi, mai amfani da wato ainihin WhatsApp, ya kamata a ce ya san wannan sirrin. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Kada ku manta ku yi subscribing in channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyi na irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko tambayoyi za ku iya tuntuɓa ta a comment section. Na gode.